Sai na shida, Laftanar Kanal M Almakura, memba ne na 56 Regular Course, ɗan asalin jihar Nasarawa. An haife shi a 18 ga watan Maris na shekara ta 1983. Jami'i ne na Infantry Corps mai lambar aiki N/12983. Ya yi horo daga 27 ga watan Satumba shekara ta 2004 zuwa 4 ga watan Oktoba na shekara ta 2008. Sai na bakwai, Meja AJ Ibrahim. Mr. Ibrahim jami'i ne mai lambar aiki N/13065 daga jihar Gombe. An haife shi a ranar 12 ga watan Yuni na shekara ta 1987. Memba ne na Infantry Corps. Ya yi horo daga 27 ga watan Satumba shekara ta 2004 zuwa 4 ga watan Oktoba shekara ta 2008 a 56 Regular Course. An ba shi girman captain a shekara ta 2013. Sai na takwas, Major MM Jidda. Mr. Jidda ɗan asalin jihar Katsina ne. An haife shi a ranar 9 ga watan Yulin shekara ta 1985. Ya yi horo daga 27 ga watan Satumba shekara ta 2004 zuwa 4 ga watan Oktoban shekara ta 2008. Memba ne na Infantry Corps na 56 Regular Course mai lambar aiki N/13003. Sai na tara, Major MA Usman. Mr. Usman jami'i ne mai lambar aiki N/15404 daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wato FCT. An haife shi a 1 ga watan Afrilun shekara ta 1989. Memba ne na 60 Regular Course kuma jami'i na Infantry Corps. Ya yi horo daga 16 ga watan Agustan shekara ta 2008 zuwa 14 ga watan Satumba shekara ta 2012. Sai kuma na 10, Major D Yusuf. Mr. Yusuf jami'i ne mai lambar aiki N/14753 daga jihar Gombe. An haife shi ne a ranar 26 ga watan Mayun shekara ta 1988. Memba ne na Ordnance Corps da 59 Regular Course. Ya yi horo daga 7 ga watan Yulin shekara ta 2007 zuwa 8 ga watan Satumba shekara ta 2012. Sai na 11, Major I Dauda. Mr. Dauda ya shiga soja ta hanyar Direct Short Service Commission. An haife shi a ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 1983, ɗan asalin jihar Jigawa. Yana da lambar aiki N/13625 kuma memba ne na Short Service Course 38. Ya yi horo daga 5 ga watan Yuni shekara ta 2009 zuwa 27 ga watan Maris ɗin shekara ta 2010. Ƙarin mutane biyar da ke tsare, wato da ke tsare bisa zargin makirci. Na 12, Kaftin Ibrahim Bello, lambar aiki N/16266. An haife shi a ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 1987. Memba ne na Direct Short Service Commission Course 43. Sai na 13, Captain AA Yusuf, lambar aiki N/16724. Sai na 14, Lieutenant SS Felix, lambar aiki N/18105. Sai na 15, Lieutenant Commander wato Debi Abdullahi, jami'in sojan ruwa Navy, mai lambar aiki NN 3289. Sai kuma na 16, Squadron Leader SB Adamu, jami'in rundunar sojin sama Air Force, mai lambar aiki NAF 3481. Waɗannan su ne mutane 16 da ake tsare da su wanda ake zargin su da juyin mulki a Najeriya.